'Yan sanda sun kama 'yan jagaliya takwas a Kano. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke mutum takwas da ake zargi da yunƙurin kawo tarnaƙi a bikin ƙaddamar da sabbin kwamishinoni da aka yi a baya-bayan nan. Kakakin rundunar 'yan sandan Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, cikin sanarwar da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce an kama mutanen ne da ke bayyana kansu a matsayin magoya bayan ɗaya daga cikin 'yan siyasa da ke neman barazana ga doka da oda. Kwamishinan 'yan sanda CP Hussaini Gumel ya gargaɗi 'yan jagaliya da masu tallafa musu da su guji tayar da zaune tsaye, inda ya ce za a kama duk wani da ke son haifar da barazana ga tsaro da zaman lafiya a wurin da ake gudanar da tarukan gwamnati, sannan zai fuskanci hukuncin abin da ya aikata. Sanarwar ta ce mutanen da aka kama a yanzu na sashen binciken manyan laifuka, inda ake gudanar da bincike mai zurfi domin hukunta su bisa tanadin doka. Rundunar ta ce ta ɗauki matakin ne domin tabbatar wa al'ummar jihar cewa ana ɗaukar matakan da suka dace na hana duk wani abu da zai kawo hargitsi da barazanar tsaro a sassan jihar Kano. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.